Da Arewa Radio a duk inda kuke. Domin kasancewa cikin cikakken sanin abubuwan da ke faruwa a duniyar da ke kewaye da ku. Mita 93.1 zangon FM, Arewa Radio.
Karfe 6 agogon Najeriya ni Kamaru da Chadi.
Labaran barka da asuba.
To a cikin labaran za a ji cewa ɗan takarar Fayose Bisi Kolawole ya lashe zaɓen fidda gwani na zaɓen gwamna a jam'iyyar PDP a can jihar Ekiti. Sanata Shekarau kuwa ya ba da sharuɗan amincewa da sulhu da tsagin jam'iyyar APC da ke biyayya ga gwamna Ganduje a Kano. Kudirin yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ya tsallake karatu na biyu a zauren majalisar dattawan ƙasar nan. Sannan a ƙetare an kashe mutane guda biyar da suka mutu sakamakon hari da makami mai linzami da 'yan tawaye suka kai a can Yemen. To mi sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Alhamis da ke zama 24 ga watan Jumada Akhir shekara 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da garin Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 27 ga watan Janairu na shekarar 2022 miladiya. Sai kuma getta zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi, muna tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Zan fara labaran na barkar asuba da sha'anin siyasa da kayankin kudu maso yammacin ƙasar nan, inda Bisi Kolawole ya yi nasarar zama ɗan takarar jam'iyyar PDP a zaɓen gwamnan jihar Ekiti da za a yi ranar 18 ga watan Yuni na shekarar da muke ciki ta 2022. Kolawole, tsohon shugaban jam'iyyar PDP a Ekiti, ya doke Shagun Oni, tsohon gwamna, da Kolapo Olushola, tsohon mataimakin gwamnan jihar. Kolawole dai ya ajiye mukaminsa na shugaban jam'iyyar PDP na Ekiti domin tsayawa takarar gwamna, kuma shine zaɓen da tsohon gwamnan jihar Fayose ya fi so ya yi takara. A yayin zaɓen fitar da ɗan takara, sojoji sun kama sama da mutane 100 da ake zargi 'yan bangar siyasa ɗauke da muggan makamai. An kai su birnin Akure domin ci gaba da bincike. Tun da farko, 'yar majalisar dattijai mai wakiltar mazaɓar Ekiti ta Kudu, Abiodun Olujimi, ta janye daga zaɓen fidda gwanin da aka yi saboda nuna bambanci da rashin adalci akan batutuwan da suka taso daga babban taron jam'iyyar da ke ci gaba da jawo cece kuce.
To daga yankin kudu maso yammacin ƙasar nan kuwa sai yankin arewa maso yamma, inda yayin da fata ke ci gaba da bayyana na kawo ƙarshen rikicin cikin gida da ya dabaibaye jam'iyyar APC a Kano. Sanatan Kano ta Tsakiya Malam Ibrahim Shekarau ya bayyana cewa tsagin sanaji sabin zai amince da yin sulhu ne kawai a bisa waɗansu rubutattun sharuɗa da yarjejeniya da za su tabbatar da adalci ga 'yan jam'iyyar. A ranar Talata ne dai shugaban kwamitin riko na jam'iyyar ta ƙasa Mai Mala Buni kuma gwamnan jihar Yobe tare da gwamnan jihar Jigawa Muhammad Badaru Abubakar suka jagoranci wani taro a birnin tarayya Abuja domin sasantawa da ɓangarorin da suke rikici da juna a cikin jam'iyyar ta APC reshen jihar Kano. To sai dai kuma a cikin wani saƙon murya da aka samu a daren jiya, tsohon gwamnan na Kano Sanata Ibrahim Shekarau ya bayyana cewa zaman da aka gudana a Abuja bai cimma wata matsaya ba. Ya kara da cewa gwagwarmayar da suke yi ba ta nufin batanci ga kowa, kuma a shirye suke su karɓi duk wani sulhu ta hanyoyin da suka kamata.
Allah ne da kansa ya ce sulhu alheri ne, amma kuma Allah ɗin a gurare da dama ya yi kira a gare mu da mu zama masu hankali, masu tunani, masu tsari da adalci a dukkanin al'amuran. Don haka a shirye muke da mu karɓi tsarin sulhu bisa rubutattun sharuɗa da za su tabbatar da adalci ga kowa. Muna sanar da al'ummar Kano cewa shugabannin jam'iyyar APC na ƙasa suna nan suna tattaunawa akan koke-koken da muka gabatar musu, musamman kuma gaɓoɓi na shari'a da nasara da muka samu a kotu. Don haka muna kira ga dukkanin 'yan jam'iyyarmu na APC, masoya da magoya baya, da su ƙara haƙuri tare da ci gaba da addu'ar Allah ya samar mana da mafita mafi alheri a gare mu da addininmu.
A nan kuma, a shirye-shiryen miƙawa mai martaba Sarkin Gaya Alhaji Ali Ibrahim Gaya sandar mulki a ranar Asabar 29 ga watan Janairu, an buƙaci 'yan siyasa da su guji sanya abin da ya shafi siyasa a yayin taron, kasancewar taro ne wanda ya shafi kowa da kowa, wanda za a gudanar a filin wasa na garin Gaya. Mai martaba sarkin shine ya bayyana hakan yayin taron manema labarai da ya gudana a fadar da ke Gaya. Kana ya ba wa gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mai martaba Sarkin Musulmi Alhaji Sa'adu Abubakar na uku kan yadda a cikin watanni 4 kacal suka amince tare da shirya miƙa sandar. Kazalika ya yaba da ayyukan da kwamitin bada sandar ƙarƙashin sakataren gwamnatin jihar Kano Alhaji Usman Alhaji bisa yadda suka tsara taron cikin ƙanƙanin lokaci. Wakilin mu Kamaluddin Muhammad ya rawaito sarkin na Gaya na yin kira ga matasa da su guji sha da ta'amali da miyagun ƙwayoyi ko kuma harkokin daba a daidai lokacin da garin ke shirin karɓar manyan baƙi daga sassa daban-daban na ƙasar da ma sauran ƙasashen duniya.
Wannan taro da za a yi taro ne na kowa da kowa, ba magana wancan dan siyasa, wancan dan jam'iyya, wancan dan jam'iyya, kowa namu. Allah do annabi, yan siyasa a kula da wannan, a zo cikin da'a, a zo cikin son juna, kada a zo a nuna bambancin siyasa a wajen taro. To ba a nan ba, duk inda za ka je ga an yi taro matasa sun fi yawa. To ƙalubale ne ga matasa. Lalle matasa a tsaya a kula, a tsaya a nutsu, a tsaya a aiki da hankali. Amfanin shi hankali kenan da ya ba dan adam. Allah ya ba dan adam hankali ya tunani. Dan ƙwaya ba zai zama sarki ba, dan ƙwaya ba zai zama komai ba a rayuwa.
To, mai martaba Sarkin Gaya kenan. Anan kuwa, kamfanin sarrafa albarkatun man fetur na ƙasa ya nemi zunzurutun kuɗi har naira triliyan 3 a matsayin kuɗin da zai kashe domin biyan tallafin man fetur a shekarar da muke ciki ta 2022. Ministar kuɗi, kasafi da kuma tsare-tsaren ci gaban ƙasa Hajiya Zainab Ahmad Shamsuna ita ce ta bayyana hakan ga manema labaran fadar shugaban ƙasa jim kaɗan bayan kammala zaman majalisar zartaswa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari jagoranta. Ta bayyana ta sakamakon haka ya zama wajibi gwamnatin tarayya ta yi ƙarin naira tiriliyan 2 da biliyan 557 domin biyan tallafin man fetur ɗin, wanda ake kashewa akalla naira biliyan 270 a kowane wata. Ministan kasafin kuɗin ta kuma bayyana cewar naira biliyan 443 ne kaɗai aka yi tanadi domin biyan tallafin man fetur a cikin kasafin kuɗin bana, wanda ta bayyana cewa zai tsaya ne a iya watan Yuni.
Wata babbar kotun tarayya mai zamanta a Abuja ta hana gwamnatin tarayya ci gaba da cirar kuɗi daga cikin lalitar gwamnati domin tafiyar da ayyukan rundunar 'yan sanda ta ƙasa da kuma sauran wasu hukumominta waɗanda ba sa cikin kundin tsarin mulkin ƙasa. Mai shari'a Ahmad Muhammad ne ya bayyana ɗaukar wannan mataki a zaman kotun na jiya Laraba, inda ya shelanta cewa cire kuɗaɗe baya bisa ka'idar kundin tsarin mulkin ƙasa, inda ya bada umarnin a mayar da dukkan wasu kuɗaɗe da aka cire daga asusun gwamnatin tarayya waɗanda suke mallakin gwamnatin jihar Rivers ne, tare kuma da damƙa su ga gwamnatin jihar. Alƙalin kotun ya sanar da zartar da hukuncin ne a ƙarar da gwamnatin jihar Rivers ta shigar da ministan shari'a na ƙasa da babban akanta na Najeriya da kwamitin kasafta arzikin ƙasa da kuma ma'aikatar kuɗi ta ƙasa. Gwamnatin jihar Rivers ta ƙarƙashin kwamishinan shari'ar ta ta garzaya gaban kotu, inda take nema a hana gwamnatin tarayya ci gaba da cire kuɗaɗe daga cikin asusun tarayya da sunan tafiyar da asusun amintattu na jami'an 'yan sanda na ƙasa.
To, bari mu koma yankin arewa maso yamma, inda a yau ne ake sa ran shugaban tarayyar ƙasar nan Muhammadu Buhari zai kai ziyara jihar Zamfara. Gwamnan jihar ta Zamfara Bello Muhammad Matawallen Maradun shine bayyana hakan yayin wani taron gaggawa da lokacin masu riƙe da mukamin siyasa a fadarsa da ke jihar birnin Gusau. Gwamnan ya bayyana cewa makasudin ziyarar ta shugaban ƙasar ita ce zai je zajantawa jama'a da kuma yin ta'aziyya ga gwamnati da sauran al'umma akan harin da 'yan ta'adda suka yi wanda ya ritsa da mutane daban-daban, musamman ƙananan hukumomin Anka da Bukuyum, inda kuma aka halaka mutane da daman gaske. Ya kuma ƙara da cewa yanzu haka dai an yi dukkanin shirye-shiryen da suka kamata domin yi wa shugaban ƙasar kyakkyawar tarba.
A nan kuma, gwamnatin jihar Borno ta ce za ta ƙwace ikon wasu kadarori mallakin hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke jihar a sakamakon rashin biyan kuɗaɗen haraji. Kadarorin da abin ya shafa da ke birnin Maiduguri ana yin amfani da su ne wajen gudanar da ayyukan Hukumar Lafiya ta Duniya da shirin ba da tallafin abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya da asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya da ma ƙarin wasu cibiyoyi guda huɗu. Da yake ganawa da manema labarai yau a birnin Maiduguri, shugaban hukumar tattara kuɗaɗen shiga na jihar Muhammad Alkali ya bayyana cewa hukumomin ba su biya wasu daga cikin harajin ma'aikatan su ba A wanda ya saba da tanadin dokar haraji ta ƙasa na shekarar 2004. Shugaban ya kuma ƙara da cewa hukumar ta tuntuɓi hukumomi na Majalisar Ɗinkin Duniya, inda kuma ba su ba da amsar ta dace ba, yana mai cewa an ba su wa'adin kwanaki 30.
To a ɓangaren kiwon lafiya kuwa, kwamitin yaƙi da annobar corona na fadar shugaban ƙasa ya bankaɗo fasfo-fasfo kimanin guda 200 na mutanen da suke da katin gwajin cutar corona na bogi. Kwamishinan lafiya na jihar Lagos, Farfesa Akin Abayomi, shi ne bayan hakan a ranar Laraba a can jihar Lagos. Ya bayyana cewa sunayen masu kunnen ƙashin da suka ƙi yin biyayya a gaban kotu tuni aka miƙa su tare da dakatar da fasfo ɗin nasu na tsawon shekara ɗaya. Ya kuma tabbatar da cewa masu laifin za a ci tare su, kuma za a tabbatar da ganin cewar sun yi wasu ayyuka na hidimtawa al'umma.
Ƙudurin dokar ba da agajin gaggawa ta ƙasa ya tsallake karatu na biyu a Majalisar Dattawa. Ƙudurin dokar da aka fara karantawa a zauren taron a watan Yunin da ya gabata na da nufin samar da tsarin kula da yaɗuwar cututtuka a ƙasar nan. Ana sa ran ƙudurin dokar zai tabbatar da mayar da ɗaukar mataki kan lokaci da shawo matsalolin lafiyar jama'a na gaggawa tare da tantance girman yaɗuwar cututtuka. Amincewar ta a ranar Laraba ya biyo bayan nazarin rahoton da ɗan majalisa mai wakiltar Enugu ta Arewa kuma shugaban kwamitin majalisar dattawa kan harkokin kiwon lafiya a matakin farko da cututtuka, Sanata Chikwe Tazi, ya gabatar.
To ana shan labaran na barka da asuba daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM da ke nan tsakiyar birnin Kano. Za kuma iya kallon labaran daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. To madalla, yanzu kuwa labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare, inda a jiya Laraba aka halaka kimanin mutane guda biyar yayin wani hari da 'yan tawaye suka kai a can Yemen, inda aka tabbatar da cewa mutane akalla 23 su masu raunata sakamakon wani harin makami mai linzami da aka kaddamar a yankin arewacin birnin Maghreb. Rahotanni dai sun tabbatar da cewa akwai sojoji guda biyu da kuma waɗansu fararen hula guda uku su ma da aka halaka sanadiyar harin, kamar yadda rahotanni suka tabbatar, musamman ta shafukan Twitter na hukumomi. Birnin Maghrib dai ya daɗe yana fuskantar barazana daga 'yan tawayen, wanda kuma bayanai suka tabbatar da cewar waɗansu masu adawa da gwamnati suna ci gaba da yaƙi a birnin.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Babban bankin ƙasar nan CBN ya gargaɗi 'yan Najeriya da su kaucewa karɓar bashi daga cibiyoyin kuɗi masu zaman kansu da ba su da tabbas domin biyan wata buƙata ta fannin kuɗi. Gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele shine wannan gargaɗi a lokacin da yake zantawa da manema labarai a ƙarshen taron kwamitin bibiyar tsare-tsare da aka gudanar a Abuja. A cewar Emefiele, babu buƙatar mutane su je neman lamuni domin babban bankin ƙasar nan ya samar da hanyar da za su iya tara kuɗaɗe. Ya ce cikin hanyoyin da aka samar akwai ƙananan bankuna na ba da rance da kuma wasu cibiyoyi da gwamnatin tarayya ta samar domin biyan buƙatun ayyukan ƙanana da kuma matsakaitan sana'o'i.
Za ku saurari labarin wasanni.
To a ɓangaren na harkokin wasanni, mai tsaron raga Jesus Owono na Equatorial Guinea ya zama gwarzo a wasan da ƙungiyar ta fafata da ƙungiyar ƙasar Mali, inda ƙungiyar ta kukan kura tare da yin nasara da kuma kaiwa mataki na gaba na ci gaba da fafatawa a gasar AFCON ta shekarar 2021 can ƙasar Kamaru. Owono da mai shekara 20 a duniya ya ceto ƙasar tasa bayan da suka tashi wasa da ci 6-5 a bugun da kai sai mai tsaron raga, bayan da aka karkare wasan mintuna 90 kowace ƙungiya na nema ba tare da ci ba, inda daga bisani aka yi bugun daga kai sai mai tsaron raga. Tun da farko dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Masar ta doke Abirkos da ci 5-4, su ma a bugun da kai sai mai tsaron raga da aka fafata wasan bayan karkarewa ba tare da ci ba.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da ranar ya hasashen masana yanayi ya bayyana cewa birnin Kanon Dabo, Sabon Gari da ke jihar Kano da Dutse da ke jihar Jigawa da Jalingo da ke jihar Taraba za su kasance cikin yanayin zafin rana akan ma'aunin Celsius 25 zuwa 32, yayin da Lafiya da ke jihar Nasarawa da Okene da ke jihar Kogi za su kasance cikin yanayin ɗumi akan ma'aunin Celsius 33.
Idan muka leƙa yankin kudu, Benin da ke jihar Edo zai kasance cikin gajimare akan ma'aunin Celsius 30, yayin da Awka da ke jihar Anambra zai kasance cikin zafin rana akan ma'aunin Celsius 31, inda Abeokuta da ke jihar Ogun zai kasance cikin gajimare akan ma'aunin Celsius 30. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Dakar da ke ƙasar Senegal zai kasance cikin gajimare akan ma'aunin Celsius 25, yayin da Lusaka da ke ƙasar Zambia zai kasance cikin sanyi akan ma'aunin Celsius 21.
To mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labarin na barka da asuba wannan safiya, amma kafin mai sallama akwai mamacin kanun su.
Tun da farko an ji cewar ɗan takarar Fayose Bisi Kolawole ya lashe zaɓen fidda gwani na zaɓen gwamna a jam'iyyar PDP a jihar Ekiti. Sanata Shekarau ya ba da sharaɗin amincewa da sulhu da tsagen jam'iyyar APC da ke biyayya ga gwamnan Kano Ganduje. Ƙudurin yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ya tsallake karatu na biyu a Majalisar Dattawan ƙasar nan. Daga ƙetare kuwa, mutane guda biyar ne suka mutu sakamakon hari da makami mai linzami da 'yan tawaye suka kai birnin Yemen.
Kafin kare ya ji kanshi warin nama, ungulu ta ji. Kafin kare ya ji warin nama, ungulu ta ji. Karin magana kenan a wannan rana ta Alhamis. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullun da Kola Wale Omoni da ya tsara labaran kamar yadda aka ji, suna na Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.